Man biyadihi malakutu kulli shay'in, waye mulki da mallakar komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, yana ba da mafaka, wala yujaru alaihi, shi in ya kai farmaki ba a ba da mafaka. Allah ce ka tambaye su waye, sai ya kuluna Allah. Allah ce da su ce ma Allah ne. Idan wani ya koro ka, shi zai baka mafaka. In ya fafare ka, ba mai iya baka mafaka. Allah ce ni kaɗai ne. In ya baka mafakan nan kuma shi ke nan mafakar tazan mafaka. Shi yasa da suka jefa Annabi Ibrahim, Allah sai ya ce ma wutar kar ta kona shi. Bai ce kar a jefa shi ba, da aka jefa shi bai riƙe shi ba, wutar ne ya ce kar ta kona shi. Ina shi kenan matsalar. In Allah ya ce ta juya, ba za ta juya ba ne? Za ta juya, za ta juya. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce ƙulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zan sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Sai ta sace. Aka ce na ba da labarin wuraren da ya taɓa rayuwa da ya fi ko'ina samun natsuwa da kwanciyar hankali shine cikin wannan wuta. Don Allah ya ce kunu bardan wa salaman, shine la sahala illa ma ja'altahu sahalan.
Allahu Akbar.
Duk zafin abu in Allah ya ce ya yi sanyi sai ya yi sanyi. Kuma duk yadda kake ganin shi sanyi ne, in Allah ya ce ya yi zafi sai ya yi zafi. Shi yasa mutum na zaune lafiya da kanshi zai ga wata ta wuce ta mishi, ya je ya tambayi gidansu, ya je ya nemi aure, ya kai sadaki, ya yi komai. Daga ran da ta shigo gidansa ya rabu da kwanciyar hankali ke. Kaga ai shi ai ya ɗauka kwanciyar hankali ne, wani tashin hankalinsa ɗansa. To Allah in ba shi ne ya sa abu ya zam sanyi ba, in ba shi ne ya sa abu ya zam kwanciyar hankali ba, don kana ganin abu ana samun kwanciyar hankali da shi, kar ka ɗauka wai don ka same shi ka samu kwanciyar hankali. Yanzu wani iya matsalarsa a duniya motarsa, yau ta tsaya, gobe ta tsaya, jibi ta tsaya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yana daga cikin kirarin da annabi ke ma Allah, la sahala illa ma ja'altahu sahal, ba sauƙi sai abin da ka sa ya zama sauƙi, kuma kana sa bakin ciki da damuwa ya zama sauƙi. Shi yasa malam kaga tauhidin nan in ka rasa shi to ko morewar rayuwa ba za ka yi ba. Duk abun nan mabubbugansa daga Allah ne, mabubbugansa daga Allah ne. To sai aka jefa shi a wuta, Allah sai ya tsamar da shi daga wutan. Inna fi dhalika laayatin fa anjahu Allahu minan nar. Allah sai ya tseratar da shi daga wutan. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce cikin waɗannan kissa ko ayoyi akwai ababen ɗaukan izina, ma'ana akwai ayoyi liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani da Allah. Duk wanda ya imani da Allah, wannan ta goma shi da Allah ya ma Annabi Ibrahim, ai sanadiyansa imaninsa. To shine Allah ce inna fi zalika, a cikin wannan abubuwa da suka faru, la'ayatin, akwai ayoyi, ma'ana akwai ababen ɗaukan darasi da izna liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani. To sai ya ci gaba da ce musu,
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Waƙala ya ci gaba da ce musu innama takathtum min dunillahi authanan, iyaka dukkan waɗannan gumaka da kuka riƙe kuke bautar su koma bayan Allah, gumaka ne kawai da ba su da amfani. Innama takastum min dunillah, Iyakar ababen da kuka riƙe kuke bauta koma bayan Allah, authanan, gumaka ne. Mawaddata bainakum fil hayatid duniya, soyayya ce kawai ta yi ƙarfi a tsakaninku a rayuwar duniya. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, sannan ranar alkiyama sashi zai kafirce ma sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, makoman kuta, wa malakum min nasirin, kuma ba ku da mai taimako da zai taimaka muku. Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya gaya musu? Wannan yana daga cikin kalmominsa na ƙarshe wa mutanensa. Allah ya tsamar da shi daga wuta, Allah ya tsamar da shi. To sai ya ce musu bari ku ji, innama takastum min dunillah, waɗannan ababa da kuka riƙe koma bayan Allah, authanan, gumaka ne, ababen bauta ne da ba su da ma'ana, ba su da amfani. Mawaddata bainikum fil hayatid duniya, kuma soyayya ce kawai ta yi ƙarfi tsakaninku a rayuwar duniya. Kuna son abin ne kawai, kuna son abin ne. Summa yawmal qiyamati, sannan ranar alkiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashi zai kafirce ma sashi, wadda kuka riƙen da su kafirce muku, kuma za ku kafirce musu. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi. Duk wadda ka bi shi akan kafirce ma Allah ko saba ma Allah, sai kun yi tsineniya, sai kun tsine ma juna tsine tsine a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ba wadda za ka bi shi akan saɓon Allah kuma ba ku yi walle walle da shi ranar alkiyama ba, babu. Ya ce summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai kafirce ma sashi, sashi zai la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, kuma makomanku duka wuta. Wa malakum min nasirin, ba ku da wani mataimaki da zai taimake ku ya kuɓutar da ku daga azaban Allah. Ina jin a suratul Ahzab ne Allah ce inna Allaha la'ana al-kafirina.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allaha la'anal kafirina, Allah ya la'anci kafirai, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadar musu da wutan sa'ira, khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin wannan wutan har abada, la yajiduna waliyan wala nasira, kuma ba da su samu wani masoyi majibanci ba, kuma ba da su samu wani mataimaki da zai taimaka musu ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum finnari, Allah ya ce ranar da ake juya fiskokinsu a cikin wuta ana gasa su, ya ƙuluna suna cewa ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, suna cewa kaitonmu, ina ma da Allah muka yi wa da'a, ina ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi wa da'a. Wa qalu rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, Allah mun bi jagororinmu ne da manyanmu, fa adalluna sabila, Allah su suka batar da mu. Kun ji waɗanda suka bi ko? Rabbana suka ce ya Ubangiji, atihim bi'ifaini min al'azabi, Allah ka ba su ninki biyu na azaba, wal anhum la'anan kabira, Allah ka la'ance su babbar la'ana. Kaga sun isa inda da su yi la'anceceniya a tsakaninsu.